Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji halin da ake ciki kan rikicin masarautar jihar Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Har yanzu a jihar Kano ba a san wane ne sarki ba tsakanin Aminu Ado Bayero da Muhammad Sanusi na biyu, wadda kowannensu yake ikirarin shine sarkin Kano. A ɓangaren gwamnatin jihar Kano wadda jam'iyyar NNPP ke jagoranta da kuma ɓangaren 'yan Kwankwasiyyar, Muhammad Sanusi na biyu shine sarkin Kano, yayin da kuma ɓangaren 'yan Gandujiya da kuma APC Kano, Aminu Ado Bayero ne sarki. Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, ya rusa masarautar jihar Kano biyar wadda tsohon gwamnan jihar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kirkiro bayan majalisar dokokin jihar Kano ta rusa dokar masarautar jihar Kano wadda aka kirkiro ta lokacin Ganduje. Hakan ya bada damar koran sarakuna biyar da Ganduje ya kirkira tare da dawo da Muhammad Sanusi na biyu wanda Ganduje ya kora kan zargin rashin biyayya. Wannan matakin ya sa Aminu Ado Bayero ya shigar da kara a kotun tarayya kan korarsa daga sarautar jihar Kano. Haka zalika ita ma gwamnatin jihar Kano ta shigar da kara gaban kotun jihar Kano, wadda kotun jihar Kano ta yanke hukunci cewa Aminu Ado Bayero da sauran sarakuna guda biyar da aka sige su daina bayyana kansu a matsayin sarakuna a jihar. Amma Aminu Ado Bayero shi kaɗai cikin sarakuna biyar ya ci gaba da bayyana kansa a matsayin sarkin Kano. Haka zalika ita ma kotun tarayya ta ce ta rusa naɗin Muhammad Sanusi na biyu, amma dokar da majalisar dokokin jihar Kano ta yi kan masarautar jihar Kano wadda ya kori Aminu Ado Bayero yana nan. Hakan yasa wasu na ganin cewa yanzu jihar Kano ba ta da sarki, yayin da wasu na ganin cewa Aminu Ado Bayero ne sarki, wasu kuma na ganin cewa Muhammad Sanusi na biyu ne sarki. Kowa da nashi fasara kan hukuncin kotun tarayya. Jama'a da yawa na zargin kotun tarayya da gwamnatin tarayya da hassada rigima a Kano kan sarauta, kasancewar APC wadda Ganduje ke jagoranta ta yi iya kokarinta domin ta yi amfani da kotu wurin ƙwace nasarar Abba Kabir Yusuf, amma ta kasa. Haka zalika jama'a da yawa suna zargin gwamnatin tarayya da APC da yunkurin takurawa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf saboda kada ya iya yin komai ta hanyar kirkiro rigingimu a jihar. Har ila yau jama'a da yawa suna zargin APC da gwamnatin tarayya a kokarinta na hana Abba Kabir Yusuf kafa nashi mutane a jihar kamar yadda APC ta yi lokacin Ganduje, kasancewar APC ne take jagorantar ƙasar. Hakan kuma jama'a suna zargin kotun tarayya da yin jinkiri a hukunci kan masarautar jihar Kano saboda kawo rudani. Wasu jama'a na ganin 'yan siyasa a jihar Kano na ƙoƙarin siyasantar da lamarin sarautar jihar. Duba da cewa a lokacin da Ganduje ya karɓi ragamar jihar ya kori Muhammad Sanusi na biyu wadda Kwankwaso ne ya kawo shi bayan rasuwar Ado Bayero. Dawowar Kwankwasiya kuma Abba Kabir Yusuf ya kori sarakuna biyar da Ganduje ya kirkiro. A nan wasu na ganin cewa Ganduje ne yake so ya siyasantar da sarautar jihar, yayin da wasu na ganin cewa Kwankwaso ne. A yanzu haka dai duk abin da gwamnatin tarayya za ta yi wadda ya shafi masarautar jihar Kano, Aminu Ado Bayero take gayyata, yayin da kuma gwamnatin jihar tana gayyatar Muhammad Sanusi na biyu. Amma masana doka sun bayyana cewa gwamnatin jiha ce kaɗai ke da iko naɗa sarki ko kuma cire sarki, wadda hakan ya nuna Aminu Ado Bayero taurin kai yake nunawa, yana da wahala yayi nasara da kuma wahala ya sake komawa kan karagan sarkin Kano muddin Abba Kabir Yusuf ne gwamnan Kano. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.